Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kewa babi na shida. Alhaji Mai Kuɗi ya yi nisa da tafiya ya ji kamar motsi a bayan motarsa. Juyawar da zai yi ya yi tozali da jariri wanda Ubangiji cikin ikonsa ya sa ya farfaɗo da kansa, sai ɗaga ƙafafu da hannu yake sama irin na jarirai. Alhaji Mai Kuɗi ya taka wani irin birki ya fito daga mota ya zo ya buɗe gidan baya. Idonsa ya sauka a kan kyakkyawan yaro, masha Allah, fari tas da shi. Gabansa ya yi wata irin faɗuwa ganin jaririn, kyansa ya yi yawa kamar ba ɗan bil'adama ba. Ya kai hannu zai ɗauki yaron, hannunsa ya fara karkarwa. Haka ya daure ya ɗauki yaron wanda yunwa ta sa ya saka ɗan yatsansa a bakinsa yana ta tsotsa. Alhaji Mai Kuɗi ya sake kallon jaririn ya ce, "Wa innahu Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Ya yi tunanin ba ɗan mutum ba ne, aljani ne. Ya juya ya kalli gabas da yamma ya ga babu kowa, to waye zai saka masa jariri a mota idan ba aljanu ba? Ga yaro kwata-kwata babu inda zaka ce Bahaushe ne, sai dai Balarabe. Duk yanda aka yi yaron aljanu ne. Cikin sauri ya lallaɓa kamar yana tsoron aljanun za su kama shi, ya maida yaron cikin mota ya rufe, ya koma ya tada mota ya juya baya. Zai je inda ya ajiye motarsa ko Allah zai sa aljanun su zo su ɗauki ɗansu. Cikin gudu ya ja motar ya juya, sai dai yana zuwa wajen ya ga babu kowa, ya duba ya sake dubawa babu alamun komai. Ya buɗe murfin motar gidan baya ya koma gefe ya tsaya yana jiran masu ɗa su ɗauki ɗansu, wato aljanu. Sai dai tsawon mintuna babu abin da ya faru, sai ma wasa da Muhammad yake yi da yatsansa a bakinsa, idonsa a buɗe kar ko alamar kuka baya yi. Alhaji Mai Kuɗi da ya gaji da jira ya koma wajen motarsa, ya saka hannunsa ya ɗauki Muhammad ya ɗaga shi sama sannan ya ce, "Ya Ubangijina, haƙiƙa ni bawanka ne mai yawan godiya a gare ka. Na kasance tsawon wasu shekaru ina neman haihuwa, Ubangijin Allah baka bani ba, amma rana irin ta yau ya Allah ka azurta ni da wannan wanda ban san daga inda yake ba. Allah na gode maka da wannan kyauta da ka min. Ba zan baka kunya ba wajen yi wa yaron nan tarbiyya kamar ni ne na haife shi. Haƙiƙa zan riƙe amanar wannan yaro kamar yadda ka yi wa sauran iyaye umarni su riƙe amanar 'ya'yansu." Ya sauke hannunsa ƙasa ya saka ya ɗauki Muhammad a ƙirjinsa ya rungume shi, sannan ya zagaya da shi ya buɗe motar ya saka shi a cinyarsa ya ci gaba da driving. Da yaron a hannunsa ya gana da wasu baƙin Turawa a Kano, sai da ya gama da su sannan ya nufi airport ɗin Malam Aminu Kano. Lokacin da ya ƙarasa filin jirgin, har jirgin da zai bi ya tashi, sai da ya sake yin booking ya jira lokaci ya cika sannan jirgin su ya sake tashi zuwa Lagos. Niger Republic. A zabure Bilkisu Mai Gwanjo ta farka daga baccin da take, gefenta ta kalla tana dube-dube, da alama Muhammad take nema. Ganin babu Muhammad babu dalilinsa sai ƙaninta da ya ci uban wani naɗin rawani irin wanda buzaye suke yi, da matar ƙaninta wadda take sanye da lifaya ruwan toka da suke gefenta, babu kowa. Hakan ya sa ta gane cewa ba mafarki take ba, da gaske ne shi ma Muhammad ya tafi. Shi kenan ya tafi ya bar ta. Cikin ɗacin zuciya da ƙunci ta fashe da wani irin kuka. Matar ƙaninta ta dafa kafaɗarta cikin sigar lallashi ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri ki daina kuka, tunda Allah ya kawo ki gida lafiya ai alhamdulillah." Ƙanin nata ma ya dube ta cikin Hausarsa da bata gama gogewa sosai ba ya ce, "Ki yi shiru." Daga haka bai sake cewa komai ba, ya kalli matarsa Jamila wadda ya sha fama ya yi yaƙi da samari bil'adadin domin ya aure ta saboda yadda take da tsananin kyau. Hakan ne ma ya sa mahaifinta ya sa mata suna Jamila. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Jami, ki kula da ita, ni zan fita." Jamila ta kalle shi ta gyaɗa kanta sannan ta ce, "To Faruk, sai ka dawo." Faruk ya sa hannu ya ɗauki butar shayinsa da wata jaka 'yar ƙarama a rataye a wuyansa ya fice daga cikin gidan. Tun bayan fitar Faruk Bilkisu Mai Gwanjo take hawaye. Idonta ya yi jajir, kawai hawaye ne masu zafi suke zarya a kuncinta.
Tsabar kuka har muryarta ta dashe. Jamila ta yi lallashi ta yi ban-baki, amma Bilkisu ta ƙi yin shiru. Har zuwa la'asar hawaye take, haka kuma ta ƙi yin magana, ta ƙi cewa kowa komai. Sai zuba mata ido ta yi tana kallo, ga hawaye yana zuba. A gefe guda kuma nononta da yake zubar da ruwa kasancewar an wuni ba a sha ba. Sai yamma lis Faruk ya dawo, ya kalli Yaya Bilkisu sannan ya maida kallonsa ga Jamila ya ce, "Jami, ya na ga Yaya a zaune ta yi shiru, har yanzu kukan take ne?" Jamila ta kalle shi ta ce, "Ka ganta nan tun da ka fita har yanzu kuka take, ta ƙi cin komai sannan kuma ta ƙi yin magana." Faruk ya girgiza kansa ya zauna a kusa da Bilkisu sannan ya ce wa Jamila, "Haɗo mata shayi." Jamila ta tashi da sauri ta haɗo ma Bilkisu shayi cikin wani ɗan ƙanƙanin kofi irin wanda buzaye suke amfani da shi. Ta zo ta ajiye mata shayin, ita ma ta zauna a wajen. Faruk ya kalli Bilkisu ya ce, "Yaya, ki ɗauki shayin nan ki sha, hanjin cikinki ya warware." "Na salwantar da ɗana," shine kawai abin da Bilkisu ta ce. Jamila ta kalli Faruk, Faruk ya ce, "Kamar fa ba ta cikin hayyacinta. Yaya da ba ta da kowa, kana ji fa maganar yaro take yi." Faruk ya jinjina kansa ya ce, "Ina tunanin haka, ina ga iftila'in da ta haɗu da shi ne a hanya shi ne bai bar ta ba. Bari in je wajen Liman ya bani rubutu na kawo mata ta sha. Ko Allah zai sa ta dawo hayyacinta." Lagos, Nigeria. Gudun kada mutane su san abin da yake faruwa hakan ya sa Alhaji Maikuɗi yana sauka a airport babu wanda ya san da dawowarsa, kai tsaye ya wuce gidan yayarsa ƙwalli ɗaya a duniya wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma iya su kaɗai suka rage a duniyar, wato Yaya Mariya. Ita kanta gidan da take ciki abun kallo ne ba sai an faɗa ba, kasancewa gidan ya amsa sunansa na gidan yayar Maikuɗi. Tana ganinsa da yaro ta tashi tsaye ta tare shi tana faɗin, "Maikuɗi, ina ka samo yaro haka? Tubarakallah masha Allah." Zama ya yi cikin luntsuma-luntsuman kujerun falon sannan ya yi kissing ɗin Muhammad ya ce, "Allah ne ya bani shi yaya, karɓe shi ki sa mishi albarka." Cikin sauri Yaya Mariya ta karɓi yaron, fuskar ta fal farin ciki tana faɗin, "Ikon Allah. Aliyu, wannan yaro ai ɗan Larabawa ne, ina ka samo shi ne?" Murmushi ya yi sannan ya tashi ya je inda wayar gidan nata take ajiye, ya kira layin gidansu ya ce wa Zaliha matarsa lalle lalle duk abin da take ta bari ta sa direba ya kawo ta gidan Yaya Mariya. Kasancewar gidan babu nisa hakan ya sa nan da nan Hajiya Zaliha matar Alhaji Maikuɗi ta zo cikin sauri. Bayan sun gaisa nan take Alhaji Maikuɗi ya fara ba su labarin tiryan-tiryan yadda aka yi ya samu wannan jaririn. Niger Republic. Bayan Faruk ya kawo mata rubutu, Jamila ta juye shi a kofi ta kawo wa Bilkisu ta ce, "Yaya, ga shi ki karɓa ki sha." Bilkisu ta kalli Jamila da jan idonta ta ce, "Ina hayyacina, lafiyata ƙalau Jami. Talauci ya sa Suleiman ya gudu ya bar ni da tsohon ciki. Na haihu kwana 9 da suka wuce, a hanyata ta zuwa nan mun haɗu da 'yan fashi." Tsaf Bilkisu ta zayyane musu abin da ya same ta har kukan da yaron yake ta yi a hanya har zuwa lokacin da ta ƙwace da ƙyar daga hannun 'yan fashi. Tun kafin ta ƙarasa ba su labarin Jamila take kuka, shi kansa Faruk sai da ya goge ƙwallon tausayi daga idonsa. Cikin jajircewa irin ta maza ya dube ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki yaya, insha Allahu ɗanki yana cikin aminci. Yanzu babu wani abu da kika riƙe a matsayin shaida wanda za mu yi bincike da shi ko Allah zai sa mu gane inda yaron yake." Cikin sauri Bilkisu ta goge ƙwallar idonta ta zana masa lambar motar a ƙasa. Ba ta jin ko nan da shekara 100 ne za ta manta lambar wannan motar. Bayan ta rubuta masa ta kalle shi ta ce, "Motar baƙar kala ce da ita, ka taimaka min Faruk." Faruk ya girgiza kansa ya ce, "Ki yi haƙuri yaya, insha Allahu gobe zan je police station in yi report. Za a ga ɗanki da izinin Allah." Sai lokacin ta yi ajiyar zuciya sannan Jamila ta goge hawayen idonta ta ba ta shayi ta sha. Lagos, Nigeria. Hajiya Zaliha ta kama jariri ta rungume sai walwala take yi, bakinta ya ƙi rufuwa kamar gonar auduga. Yaya Mariya ta kalle ta ta ce, "To Zaliha, kin ga dai kun daɗe kuna neman haihuwa Allah bai kawo ba, yanzu ga shi a sama kin samu yaro, don Allah Zaliha ki riƙe yaron nan amana.
Ba shi da kowa sai mu. Idan muka riƙe shi da gaskiya, mu ma sai ki ga Allah ya taimake mu ta dalilinsa. Cikin tsananin farin ciki Hajiya Zaliha ta kalli mijinta Aliyu Mai Kuɗi da yayarsa Hajiya Mariya, sannan ta ce, "Yaya, insha Allahu ba zan ba ku kunya ba, zan riƙe shi irin riƙon da mahaifiya za ta yi wa ɗanta." Alhaji Mai Kuɗi ya yi wata irin ajiyar zuciya, dama sam baya jin Zaliha, ya san ba zai samu matsala da ita ba kamar yadda ya sani tana da bala'in ƙaunar yara. Yaya Mariya ta kalle sa ta ce, "To alhamdulillahi, Aliyu, karɓe shi ka yi masa huɗuba, sai ka je masallaci a tara mutane su ma su shaida sunansa." Cikin farin ciki Alhaji Mai Kuɗi ya karɓi jaririn daga hannun Zaliha wadda take kamar kar ta ba da shi. Gashi Allah ya tana ta murnan gashi Allah ya bata yaro. Cikin ikon Allah Alhaji Aliyu Mai Kuɗi ya yi wa yaro huɗuba da suna Jawad. Ya ɗago kansa ya kalle su ya ce, "Daga yau sunansa Jawad Mai Kuɗi." Farin ciki ya wanzu a fuskar Yaya Mariya da Hajiya Zaliha. Yaya Mariya ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya mana Jawad." Alhaji Mai Kuɗi ya ce, "Amin ya Allah." Ita ma Zaliha ta ce, "Allah ya raya mun bebi na." Cikin farin ciki suka amsa mata gaba ɗayansu. Daga nan ya ɗauki yaron ya fita masallaci da shi abunka da mai kuɗi. Nan da nan aka siyo goro da alawa aka raba wa mutane a masallaci. Liman ya karɓi yaro ya yi masa addu'a ya sa masa albarka. Sannan Alhaji Mai Kuɗi ya dawo gidan yayar tasa. Ba su zauna ba, kai tsaye asibiti suka wuce dukansu ukun. Wani ƙwararren doctor ya duba Jawad cike da waje, ya tabbatar musu da cewa yaron yana da cikakkiyar lafiya. Babu abin da yake damunsa. Daga nan likita ya rubuta wa Hajiya Zaliha magungunan da za ta yi amfani da shi ruwan nono ya zo domin ta ci gaba da shayar da Jawad. Sai dare suka dawo gidansu shi da Zaliha. Kasancewar dare ne, hakan ne ya sa ba kowa ne ya ga jaririn da ke hannun Hajiya Zaliha ba. Sai da ya raka su ciki sannan ya sake fitowa, direba ya ɗauke shi suka fita da mota guda biyu. Kai tsaye sayayyar kaya ya fara yi wa Jawad, hatta da ɗan ƙaramin gadon kwantar da jarirai irin na Turawa sai da aka haɗo da shi. Siyayya aka yi masa ta hauka kamar a yarinta zai tabbata ba zai girma ba. Duka mota biyun da suka fita da ita sai da suka ciko ta da kayan Jawad. Bayan sun dawo gida ya tsaya a farfajiyar gidan, mutane suna sake yi masa Allah ya sanya alkhairi a kan sabon kamfanin da ya je ƙasar Nijar ya buɗe. Yayin da ma'aikata suke ta shigar da kayan sayayyar tasa zuwa cikin falo. Bayan ya dawo falo ne yana zama, guard ɗinsa guda ɗaya ya shigo falon cikin ladabi ya rusuna ya ce, "Yallaɓai, ya za a yi da mutumin da muka kusa kaɗewa jiya? Ka ce a bashi masauki, idan ka dawo za ka gan shi." Alhaji Mai Kuɗi ya dafe goshinsa da hannunsa ya ce, "Subhanallah, na manta da shi wallahi, je ka shigo da shi." Cikin sauri guard ɗin ya juya yayin da Alhaji Mai Kuɗi ya juya yana ba wa Hajiya Zaliha da take sanya wa Jawad pampers labarin abin da ya faru jiya. Cikin mintuna ƙalilan aka gabatar masa da Malam Manu, wanda kwana ɗaya kawai har ya fara sauyawa da black beauty ɗin fatarsa ta ji AC da naman kaji. Alhaji Mai Kuɗi ya zuba wa Malam Manu ido yana kallon sa yayin da Malam Manu ya shagala da kallon kyakkyawan yaron da Hajiya Zaliha take saka wa wata haɗaɗɗiyar singlet ta jarirai. Ji yake kamar ya dawwama yana kallon yaron. Ya ji lokacin da ya wata matsananciyar ya ji wani ya ji matsananciyar ƙaunar yaron tana ratsa shi. Alhaji Mai Kuɗi ya ce, "Bawan Allah, daga ina kake? Sannan tunanin me kake yi kana tafiya haka a kan titi har mota ta zo ta buge ka baka sani ba?" Malam Manu ya yi shiru cikin yanayin damuwa, bai ɗauki wannan buge shin da mota ta so yi a bakin komai ba face haƙƙin Bilkisu da ya fara bibiyarsa. A hankali ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ina tunanin aikin da zan nema na fara ne in tara kuɗi sannan in koma wajen iyalina. Ni mutumin jihar Jigawa ne, na bar iyalina a halin babu da damuwa ta yi min yawa, ganin tun da na zo cikin garin Legas babu wata sana'a da na samu domin in riƙe kaina. Tunani ya min yawa, hakan ya sa ban san motarka ta zo kusa da ni ba." Alhaji Mai Kuɗi ya yi ajiyar zuciya. Hajiya Zaliha ta yi kissing ɗin goshin Jawad, ta saka shi a ƙirjinta ta rungume shi tana shashafa masa baya tana so ya yi bacci, sai lallaɓa shi take sake yi kamar ɗan gwal. Kallon Mani ya yi bayan ya gama ajiyar zuciya ya ce, "To zan baka aikin yi insha Allah. Ka ga ni ma asali na ɗan arewa ne, nema ne ya kawo ni garin nan.
Har Allah ya sa nan garin ya zama kamar shi ne tushena. Yanzu za ka iya yin driving ɗin mota? Cikin sauri Manu ya ce, "Eh, zan iya Alhaji, a da can ai na iya tuƙin mota kafin iyayena su rasu." Alhaji Mai Kuɗi ya ce, "To zan baka driving, sannan akwai wajen zama, za ka dinga zama a nan tare da mu insha Allahu." Cikin sauri Manu ya sake rusunawa duk da yana zaune ya yi godiya iya godiya. Alhaji Mai Kuɗi ya kalli guard ɗinsa ya ce, "A je a nuna masa masaukinsa." Guard ɗin ya amsa cikin biyayya, sannan ya saka Malam Manu a gaba za su fita daga falon. Sai dai kafin su fice sai da Malam Manu ya sake juyawa ya kalli Jawad da ke kwance a kafaɗar Hajiya Zaliha. Washe gari tun safe har azahar ruwan nonon Zaliha bai zo ba, saboda wannan dalilin Alhaji Mai Kuɗi ko ofis bai je ba. Hajiya Zaliha kuwa hawaye ta fara ganin Jawad ɗin ya fara galabaita. Dole sai da aka kira doctor gida ya zo ya sake duba shi ya faɗa musu yunwa yake ji, gashi nono ya ƙi zuwa, hakan ya sa likitan ya rubuta musu kala-kalar madarar ta jarirai. Alhaji Mai Kuɗi ya ba da umarnin a kawo wannan madara, ai kuwa nan da nan aka kawo wa Jawad madara katan-katan. Hajiya Zaliha ta haɗa masa ta fara bashi, nan take ya fara sha babu musu, sai a lokacin hankalinsu ya kwanta. Niger Republic. A ɓangaren mutanen Nijar kuwa tun safe da Faruk ya fita da lambar mota wajen police yana so ya ji yadda za a yi. Bilkisu ta ƙi ci ta ƙi sha tana jiran ya dawo ta ji ina aka tsaya. Jamila sai kallonta take cikin tausayawa, duk da bata haihu ba ta ji zafin rashin wannan yaro, ji take kamar ɗanta ne aka tafi da shi. Faruk yana dawowa Bilkisu mai gwanjo ta miƙe tsaye ta nufe shi tana faɗin, "Faruk, ya aka yi? Ya ake ciki ne?" Cikin sanyin jiki Faruk ya ce, "Yaya, abun nan fa ba ɗan ƙarami ba ne, na je na yi report sannan na ba su lambar motar, sun tabbatar min cewa ba motar ƙasar Nijar ba ce, motar daga Najeriya take, wai wani gari Lagos. Kuma ni ma sai bayan na kai musu na ga sunan garin sannan na tuna ba motar ƙasar nan ba ce. Tashin hankali ne ya hana ni fahimtar tun jiya da kika rubuta min. Amma ki yi haƙuri, sun ce za su tura wasiƙa zuwa hukumar garin, ko Allah zai sa a dace." To nan muka kawo muku ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing.